Tarkashi, komai ya riga da ya zo ƙarshe, musamman ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu mai kyakkyawan fata. Sojojin ƙasar Najeriya ƙarƙashin Christopher Musa sun yi juyin mulki a Najeriya. Abin da to da yanayin Najeriya suke ta buri kenan, har ta kai ta kawo da sun kai kukansu zuwa ƙasar Rasha gurin Vladimir Putin. Masu saurare, sai ku biyo mu sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyon namu a halin yanzu domin jin yadda wato dai fa aka juyin mulki ƙasar ta Najeriya. Sojojin Najeriya yanzu shi kenan Najeriya za a dawo alaƙa tsakanin ƙasar nan ta Rasha da kuma ƙasar Najeriya. Shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya riga ya tafi. Bola Tinubu has gone. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu tsunduma zuwa al'amarin juyin mulkin, bara mu taɓa wasu rahotanni nan daga wato dai gida Najeriya. Daga bisani mun dawo zuwa al'amarin juyin mulkin ƙasar Najeriya da ke Bola Ahmed Tinubu da kuma dai Christopher Musa. Tarkashi. Masu saurare, al'amarin fa zanga-zanga a Najeriya yana nan yana ta ƙara wato dai sake ɗaukan sabon salo, musamman ma fa musamman masu saurare a jihar Kano da kuma jihar nan ta Kaduna. Don masu saurare, har yanzu dai ana nan ana ta tantancewa tsakanin wa'annan jihohi ƙwaya biyu, wacce fa jiha ce suka bin zanga-zanga wato dai ta rigima. Masu saurare, za mu so mu ji kuma kalar naku ra'ayoyin. Shin masu saurare, da tsakanin jihar Kano da kuma jihar Kaduna, wacce jiha ce ta fi wata jiha wato dai fa yayin fito na fito da jami'an tsaro a yayin yin zanga-zanga? Sannan masu saurare, wacce wato jiha ce ta fi ɗiban kayan ganima tsakanin jihar Kaduna da kuma dai jihar Kano? Mu haɗu a sashen mu na comment. Masu saurare, kada mu cika ku da surutu, bara mu garzaya zuwa kai tsaye abin da ya kawo wato dai fa al'amarin juyin mulki ƙasar Najeriya. Masu saurare, amma fa kafin kai tsaye mu tsunduma zuwa al'amarin, za mu su faɗin ya kasance wannan shi ne fa kenan. Farkon gwanin ku tashi wani kuma barka da kuma subscribe duk wannan wani alamar kana sanarwa fa kamar haka domin sauraron labaran dukkan su a halin yanzu. Turƙashi. Masu saurare, abubuwan fa na ƙara ɗaukan salo da kuma dai canza yanayi masu saurare. Amma masu saurare fa, a zahirin gaskiya har yanzu sojojin Najeriya ba su yi juyin mulki ba, sannan ko kaɗan ba su da wato dai fa alamar yin juyin mulki a Najeriya. Da cewa dai Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi wato dai fa zazzafan bayani a wato dai sashi na biyu. Amma sai dai Bola Ahmed Tinubu fa bai fito ya bayyana cewa fa za a dawo da tallafin man fetur tare kuma da wato dai fa karya wato dai fa da wato dai fa farashin wato dai fa shinkafa da kuma dai kayan abinci ba. Masu saurare, kada ku manta ƙarshen labaran namu a yanzu. Huta lafiya.